Lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan bidiyo zan yi bayani akan yacce mutum zai nemo signal a DEX Screener. To da farko abin da aka yi, in baka da DEX Screener a wayarka, za ka taho Chrome, za ka yi searching ɗin, za ka yi ga gurin da aka sa search. Yauwa, sai ka yi searching ɗin www.dexscreener.com. To idan ka zo DEX Screener, ga feji da na zagaye wanda aka sa sama, to shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, yauwa, ga shi nan mun shigo cikin DEX Screener. To a nan da muka shigo, za mu ɗauki coins guda ɗaya mu yi analysis a kansa. To na farko ga wani coins wanda yake gaba ɗaya awar shi 3 da ƙirƙira, sannan kuma me mintin shi ɗari da awar shi 3 da ƙirƙira, market cap ɗin shi $140,000. To bara mu ɗauke shi ko kuma mu duba dai, za mu duba wani, za mu ɗauki wani coins ɗin mu yi analysis a kansa. Gashi nan dai muna ta duddubawa, za mu duba mu gani wani coin za mu ɗauka mu yi analysis a kansa. Za mu ɗauki coins ɗin da za mu iya, ga wannan, bara mu ɗauki wannan coins ɗin sai mu yi analysis a kan shi. Wannan Elon GR. Za mu ɗauki wannan Elon GR ɗin, awar shi 2 da ƙirƙira, sai mu yi analysis a kansa. Ga Elon GR, za mu ɗauki shi. To abin da aka fara yi shine idan ka zo za ka yi analysis, za ka fara duba volume. Ka tabbatar da volume ɗinka ya fi market cap ɗinka. Saboda me? Sai volume ya shiga ake samun market cap. Sannan sai ka duba liquidity, sai ka ga liquidity ɗin a kulle yake, sannan kuma liquidity ɗin ya kai kamar a ce 1/4 na market cap ɗin. Saboda shi ne za a samu damar enough liquidity wanda za a siya a siyar da wannan coins ɗin. Sai kuma buy volume, ka tabbatar buy volume ya fi sell volume yawa, sannan buys masu siye sun fi sales masu siyarwa yawa. Sannan sai abin da aka yi, sai ka zo ka duba chart ɗin shi, sai ka tabbatar chart ɗin shi ba scam ba ne ba. Abin da aka fara kenan na biyu. Sai ka zo ka duba chart ɗin shi, ka ga wannan chart ɗin shi a 15 minute time frame da ya tashi haka, ya zubo haka, ya tashi haka, yana da chart mai kyau. Sannan sai ka duba transactions, ka gani investors suna shigowa, new investors, irin wannan wallet ɗin da na zagaye, irin wannan wallet ɗin da ta sai na $190, su ne new investors. Sannan abin da za ka yi bacin kai haka, wannan shine time frame. Bacin ka duba volumes, ka duba kai ka ga chart ɗin shi yayi, to sai ka taho wajen transactions. Idan ka zo wajen transactions, abin da aka duba a nan shine za ka duba holders, ga holders ɗinsa nan, ka ga me za ka ga holders yana da community coins ɗin. Ka ga wannan ya mori community ba laifi, yana da mutum 1,992 da 925. To sai ka taɓa abin da aka taɓa, ka duba, aka duba top holders ne a nan gurin. Top holders ɗin suna riƙe da percentage nawa ne? Ka ga 2%, wannan liquidity wallet ce 1.6%. Sai ka duba ga shi nan daga ta ɗaya zuwa ta 10, ka tabbatar abin da suke riƙe da shi bai fi irin 12% ba, 11% da shauransu. Sannan bacin ka duba nan, sai ka zo ka duba bubble maps. Idan ka duba bubble maps, abin da aka duba a nan, za ka duba interconnected, kamar a ce connect tsakanin wata wallet da wallet, akwai transactions a tsakaninsu. To kuma me cluster wallet, wata wallet da take ɗauke da percentage mai yawa na wannan coins ɗin, tana riƙe da coins ɗin, ta kuma tuttura su wasu wallet ɗin. To abin da aka tsaya ka duba kenan. Idan ka ga a babu wannan, ko kuma wata ƙaramar wallet ce ta ɗan yi wani transfer wani adadi cikin wata wallet, to wannan ba matsala. Kaga yana nuna maka bubble maps ɗinsa fresh yake kenan. To wannan shine abin da aka duba. To bacin ka duba wannan, yana generating. Bacin ka duba wannan, ka ga bubble maps ɗinsa fresh ne, babu wani sarƙaƙiya, babu wani connecting tsakanin nan da connecting tsakanin nan da connect tsakanin nan, ka tabbatar babu. Abin da za ka duba na sai ka tafi, sai ka je sai ka yi masa on chain analysis, ka duba tun daga wallet ta biyun nan a cikin blockchain explorer. Wannan gashi yana connecting, yana so ya yi fetching. Bacin ka duba, okay, ya ƙi, sai ka matsalar network ne ina ga. Okay. Yauwa, to bacin ka duba bubble map, ka ga fresh ne, babu wasu connecting, bai sassarƙe ba, babu wani connecting tsakanin wani wallet da wallet. To sai ka dawo sai ka duba blockchain explorer, sai ka duba blockchain explorer, sai ka gani holders ɗin nan ya suke riƙe da wannan coins ɗin.
Yaya suke riƙe da wannan coins ɗin? Yauwa, holders ɗin yaya suke riƙe da wannan coins ɗin? Nan ake tahowa Blockchain Explorer, gashi nan inda na zagaye wajen address ɗin wannan ɗin. Idan ka duba, aka duba tun daga wallet ta farko, Solscan IO kenan. Shi ake cewa on-chain analysis. Wallet tun daga wallet ta farko har zuwa wallet ta 10. Sai ka taho nan gurin, ga inda aka zagaye holders, sai ka taɓa. Idan ka taɓa wajen holders, yauwa, ba nan, nan ba ruwanka da shi. Sai ka taho nan gurin. Kun ga nan gurin? Nan za ka duba nan gurin. Nan shine contract. Wannan wallet ce ta za ka duba wannan wallet ɗin, sai ka duba, sai ka taho nan balance changes. Idan ka duba wajen balance changes, a nan ne za ka ga yacce ake holding ɗin wannan coins ɗin. Ka ga wannan, okay, wannan liquidity wallet muka taɓa, bara muyi baya. Yauwa, in ka taho, yauwa, ka ga wannan wallet ce ta farko, ba wannan muke magana. Yauwa, sai ka taho ka duba wannan wallet ɗin, sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa wannan wallet ɗin, sai ka taho gashi inda aka sa balance changes, sai ka duba abin da ake so a nan. Ana so ka gani wallet ɗin da suke riƙe da shi sun ɗan rarrage coins ɗin. Ka ga wannan gaba ɗaya, ko kuma me a percentage ɗin da suke riƙe da shi ba shi da yawa. Wannan ka ga 2% ne gaba ɗaya. Kaga in ka duba tun awa 4 da ya turo shi bai kuma duba shi ba. To haka za ka duba tun daga wallet ɗin nan ta biyu har zuwa irin wallet ta 10 ko ta 20. Bacin ka duba ka ga duk bayanan da ka samu sun yi maka, sai ka dawo, sai ka dawo, sai ka dawo. Abin da za ka yi a nan, sai ka dawo Dex Screener. Yauwa, gashi ya dawo da mu Dex Screener. Sai ka tafi nan gurin, sai ka tafi Twitter. Ga inda na zagaye. Ka ga shi wannan coins ɗin yana da iya Twitter ne. Yauwa, sai ka tafi Twitter, sai ka tafi Twitter. Yauwa, gashi za mu je Twitter. A Twitter handle ɗinsa, abin da za ka duba, za ka gani community za ka fara dubawa, ka ga mutum nawa ne. Ka ga wannan mutum 400 da wani abu ne suke bibiyar su, members ɗinsu. Sannan join, kai ma in za ka yi join. Sannan ga admin ɗin nan, ka ga da ya posting mutum 15,000 ne suka kalla. Sannan gashi aka yi liking. Gashi nan. To sai ka taɓa ka gani, ka ga mutane nawa ne, yaya ake mai comment a kai, yaya ake mai. Ka gani, za ka gani normal. Kar ka ga wannan masu blue tick, ba su ake so su ringa comment ba. Normal mutane, irin normal traders, su ringa bullish bullish, suna maganganu dai irin wannan. In kuma ka ga ana bad comment a kansa, to ka guji kanka da wannan coins ɗin. To bacin haka za ka yi ta bi kana dubawa. Nan ma ka gani, nan ma posting ɗinsu ne. Gashi nan tun yana 200 da wani abu. Ka ga nan tun yana dubu, mutum 2,000 ne, nan mutum 9,000 ne. To haka za ka yi ta bibiya, kana bi, kana bi, kana bi. Idan ma suna da Telegram group, shi ma sai ka shiga, sai ka je sai ka yi join, ka gani, ka ga me ake cewa. Ka ga nan ma. Sannan kuma me ka tabbatar suna da community a X, suna da community ba ɗan laifi. To bacin ka gama wannan, yanzu abin da za ka yi a nan, sai ka kwafi contract address ɗin. Yauwa, sai ka taho Telegram. Bacin ka taho Telegram, Telegram za ka taho, sai ka taho Telegram gashi. Idan ka taho Telegram, za ka iya yin amfani da Sol Scanner ko kuma me ka yi amfani da dai wani bot ɗin. Ka yi amfani da Sol Scanner, sai ka ga bundle, ka ga bundles, yaya bundle yake. Sannan debt ɗin percentage ma wai nawa yake riƙe da shi da irin wannan abubuwan. Kuma ya siyar, ka ga wannan debt ɗin 3% ne, debt sold ya siyar. Sannan bundle 00 ya riga da ya siyar. Kun gane? Sannan fresh wallet gashi 6%, snipers 14%. To kaga duk wannan abubuwa ne da aka yi considering boosting, an yi boosting so kaza. To kaga wannan kenan. Bacin ka duba wannan, sai ka zo sai ka yi wani abu ɗaya, sai ka shiga nan gurin, sai ka taho nan gurin wajen chart ɗinka. Abin da za ka yi, yauwa, sai ka taho nan wajen chart, sai ka shiga wajen chart and transactions, sai ka shiga wajen chart and transactions. Abin da aka yi a nan a wajen chart ɗin nan, za ka zana ne, za ka zana wanda a nan ne entry ɗinka, sannan kuma da exit ɗinka. To kaga yanzu wannan za ka taɓa haka. Bacin ka taɓa, ga inda na taɓa wannan abun, inda na taɓa, yauwa, bara mu ja, ba arrow. Yauwa, ga wannan, sai ka taɓa nan gurin.
Wannan rectangle ɗin nan, bacin ka taɓa shi, da shi ake zane. Ok, bacin ka taɓa rectangle ɗin nan, bara ku gani. Gashi nan mun taɓa. Yauwa, to sai ka dawo, sai ka zo, sai ka duba ka gani ina ne entry ɗinka, wanda me a nan ne wannan coins ɗin in ya zo support, nan ne support mai ƙarfi, a nan yake juyawa. To abin da aka yi, sai ka taɓa haka, sai ka taɓa, sai ka taɓa, bara ku gani, sai ka taɓa. Ok, sai ka tsuke shi haka ko sai bara mu yi zanen, sai ka taɓa, sai ka taɓa, gashi. Yauwa, sai ka taho, sai ka ce to ka ga nan gurin, nan gurin, sai ka taho, sai ka taho nan gurin, nan gurin, nan gun. Yauwa, gashi nan gurin inda na taɓa. Sai ka ce to sai coins ɗin nan ya zo nan gurin, a misali shine support ɗina 283,000 ko? To sai ka zana, sai ka zana haka 270,000 da wannan, saboda sai ka ce ai nan ne support ɗina. Sai ka ja shi haka. Yauwa, gashi, sai ka rabu da shi. Ka gani? Sai ka ce to sai ka kuma taɓawa, sai ka kuma taɓawa, sai ka ce ina ne entry ɗinka. Ok, sai ka kuma cewa ina ne entry ɗinka, sai ka ce ina ne entry ɗinka. Wannan mu cire shi, ba shi da amfani. Yauwa, sai ka ce to support ɗina, sai ka ce wannan ɗina ka ji shi da suna wannan ɗina, eh, wannan ɗina, sai ka ce wannan ɗina ka ji shi da suna resistance zone ɗina, gashi nan. In ya zo nan, a nan zan fita daga wannan coins ɗin. Ka ga 400,000 kenan da wannan 400,000 da 406,000. Sai ka taɓa haka, sai ka ja. Ok, ba ma shi muka sa ba. Ok, to bara mu cire, bara mu maida wannan. Sai ka ce to sai ya zo nan, sai ka ce a'a, nan zan fita ko eh. In ya zo nan gurin, nan ma ka ga resistance ne mai ƙarfi. Sai ka ce to ai sai na zo, sai ya zo nan gurin zan fita. Ka gani? To ka ga wannan kenan. Idan ya zo nan, a nan za ka fita. Sai ka shiga a 200 da wani abu nan gurin. Bara ka gani, ka shiga a 200 da wani abu, ka fita a 400 da wani abu. Kaga ka samu 70% kenan. To haka. To ba za ka taɓa shiga ba har sai ya zo ya taɓa nan ɗin. Idan kuma ya zo ya taɓa nan ka shiga, ya zo nan gurin, gashi nan gurin, nan gurin, ya zo nan gurin, ya dawo nan. To in dai ka yarda da analysis ɗinka, sai ka yi masa DCA. Idan ka mai DCA, yana zuwa ya dawo nan gurin, sai ka fita a nan gurin. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Idan da DEX Screener kake amfani, sai ka dawo nan wajen info. Za ka ga akwai abu inda aka sa alert, inda aka sa watch list, to sai ka sa shi a watch list ɗinka. Kana ganin duk abin da yake faruwa kenan. Idan kuma me da DEX Screener kake amfani, kawai abin da za ka yi, sai ka saita price alert.